Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 42 na marubuciya Rahama Kabir. Sai gab da magariba su Samiya suka bar gida, Umma ce ma ta kora su da suka so sai bayan sallar isha'i su tafi. Ta ce bata amince ba su tafi ido na ganin ido. Cikin farin ciki suka rabu da juna bayan sun yi guzurin sauran waina da farfesu. Sannan Samiya ta tura wa Zaidu kuɗi masu kauri a kan ya ƙara musu kayan abinci. Sannan Ikram ta ba da 50,000 a kan a kai wa Inna gudunmuwarsu su duka. Zaidu kuma ya ba wa Umma 20,000 ta ba da nata gudunmuwar. Wannan ahali suna cikin rufin asiri, rufin asirin Allah da kuma kwanciyar hankali. Samiya sai da ta sauke Ikram a gida kafin ta wuce gidanta ita ma a sashen Hajiya ta yada zango da tsarabar da ta soya a cewarta. Da ta siyo a cewarta Umma ce ta ce a kawo musu tare da waina da farfesu. Wanda Hajiya shi ta ci abincin darenta don tana son waina sosai kuma ta ji daɗin wannan. Sai wajen ƙarfe 10 saura Samiya ta bar sashen Hajiya ta wuce ɓangarenta. Washegari Ibrahim ya zo, tun da ya dawo bai zauna ba, don haka a gurin uwar gida ya sauka ya kwana. Washegari ma ya ƙara kwana sai ranar Monday suka bar Kaduna da Samiya. Ko da suka isa Abuja, gida ne mai matuƙar girma da kyau, shi ma gidan sama ne, har ya fi gidanta na Kaduna kyau da tsaruwa. Haka ta fara sabuwar rayuwa a gidan. Allah ya sa akwai ma'aikata har da mai aiki wata dattijuwa mai suna Iya. Cikin kwana 2 ta saba da ita har suke ɗan taɓa hira in ta sauko ƙasa, saboda Ibrahim in ya fita tun safe sai dare yake dawowa. Samiya ba ta yarda ta zauna ba don ita ke girka masa abinci, sai dai Iya ta girka nasu na masu aikin gidan. A rana na uku ne Ibrahim ya kai ta gidan Anty Amina, can ta wuni sai dare ya biya ya ɗauke ta suka koma gida. Ranar Asabar. Da yamma Ibrahim ya ɗauke ta zuwa wani supermarket don ta yi siyayyar kayan abincin da ta duba babu wasu a cikin cefanen da aka yi mata. Ibrahim ya sha ƙananan kaya ya yi kyau, ita kuma ta saka ash ɗin jallabiya ta sha aiki ta yane kanta da gyalen abayar. Suna isa suka yi fakin, security suka fito suka buɗe musu motar don dama suna biye da motar su a baya. Sannan suka take musu baya suka shiga ciki. Wani security ya kama wa Samiya keke, ita kuma tana zaɓar abin da take so tana sakawa a ciki. Aminu tun shigowarsu ya hange ta sai ya sauri ya tare yaran kar su ganta saboda tare da su ya zo siyayyar kayan ciye-ciye na makarantarsu. Tun da ya ganta zuciyarsa ta shiga bugawa da sauri da sauri, ya ga ta sauya komai nata ya nuna hutu da jin daɗi. Yadda ya ga Ibrahim yana take mata baya ya san mijinta ne, kuma dama ya waye shi tunda Sanata Ibrahim dole mutane su waye shi ko ba a fili ba, a hoto ko a TV. Allah Allah ya riƙa yi su fita don kar yaran su ganta, shi yasa ya sauri ya ja su suka isa wajen biyan kuɗi duk da ba su gama siyayyar ba. Ya biya kuɗin aka zuba musu a leda, ma'aikatan gurin suka kai musu mota. Ya buɗe mota da sauri yaran suka shiga, shi ma ya shiga mazaunin direba. Yana shirin tada mota. Samiya ce ta fito da sauri ta za ta ɗauki wayarta da ta bari a mota akan za ta kira Iya mai aikinta ta tambaye ta wasu abubuwan da babu a kicin ɗinsu na abinci. Abi shi ne ya fara ganin ta ya wani zullo yana cewa da ƙarfi, "La Abba, ga mamanmu, wallahi ita ce mamanmu ce, Amra ga mama." Amra ta shiga raba ido tana kallon inda Abi yake nuna mata. Ai kuwa ta tozali da Samiya ta buɗe mota ta fita da gudunta ta bi ta isa gurin Samiya da ta buɗe mota. Ta miƙa hannu don ɗaukar wayarta sai ta ji an faɗa mata ta baya an riƙe ta da ƙarfi ana haki ba tare da an yi magana ba.
Da sauri ta juyo don ta ga waye, kawai ta yi tozali da Abi yana ta mata dariya ga hawaye kwance a idonsa. Amra kuwa ta ƙi sakinta don ta ruƙunƙume ta tana kuka don ji take kamar za ta ɓace wa ganinta. Samiya cikin rawar murya ta ce, "Abi, Amra, ku ne? Ina abanku?" "Yana mota har za mu tafi, mun gama siyayya na ga kin fito daga ciki. Ashe mama kina cikin garin nan baki zo ba? Mama, wallahi sai na bi ki gida, ba zan koma gurin Abba ba." Cewar Amra da ta ɗago tana kallon ta ido shaɓe-shaɓe da hawaye. Kallon su kawai take yi, yaran sun sauya mata don sosai suka ƙara mata girma, ga wani fresh da suka yi na hutu. Ta tabbatar suna samun kula mai kyau a gurin mahaifinsu. Ibrahim ne ya fito ya duba ta don ya ji shirin yayi yawa, sai ya hange ta tare da yara suna magana. Ya ƙaraso, security na biye da su biyu, yana ganin yaran ya tabbatar da yaranta ne saboda Amra ta yi kama da ita sosai. Cikin fara'a ya ce, "Ko ban faɗa ba yaranki ne ko? Big boy, ya sunanka?" Ya miƙa wa Abi hannu, sai dai bai miƙa mai ba, ya tsaya yana kallon shi don bai waye shi ba. Samiya ta ɗan yi murmushin yaƙi tana cewa, "Abi, shi ma babanku ne, ka amsa masa magana mana." Abi ya ce, "Sunana Adam, sannan kuma ƙanwata ce Amratu." "Masha Allah, Allah ya muku albarka, amin. Hajiya ta, ya aka yi kika haɗu da yaran nan?" Su ma siyayya suka zo, ta ba shi amsa, za su wuce shi ne suka hango fitowa ta. Ya ce, "Ayya, to bari na jira ki ki gama da su, kin san nan ɗin ba tsaro sosai." Cewar Ibrahim, kana ya buɗe mota backseat ya zauna ya rufe ya shiga amsa waya. Aminu yana hango sa amma ya ƙi zuwa, ganin yaran za su ɓata mishi lokaci, ya fito yana kwala musu kira. "Kai Abu, Amra, ku zo mu wuce." "Ni dai mama ke zan bi," cewar Amra tana makewa babansu kafaɗa. Abi da yake yaron yana da wayo ya fahimci wani abu, don haka ya isa gurin Amra ya ce, "Ki zo mu je, Abba zai kai mu wurin ta, kin ji?" Ta ce, "Ni dai ba zan je ba." "Haba Amra ta, abban kike cewa ba za ki bi shi ba? Ki je, zan zo har gida na ɗauke ku, kar ki ɓata wa Abba rai ya yi fushi, ko kina so Allah ya saka ki a wuta?" Cewar Samiya. Amra ta girgiza mata kai alamar ba ta so Allah ya sa ta a wuta, sai Samiya ta kama hannunta ta ja ta tana cewa, "Yauwa yarinyar kirki, ki je gurin Abba, da kaina zan zo na ɗauke ku." Amra bata ce komai ba sai ɓata fuska da ta yi. A haka har suka isa wajen motar su, Samiya ta buɗe backseat ta tura Amra ciki. Kana ta rufe motar ta juya ta kalli Aminu tana cewa, "Na gode da ganin yarana cikin kyakkyawar kamala, amma ina so ka gane ka daina ɗaukar alhakinmu domin ni da su muna buƙatar juna." Tana gama faɗar haka ta juya ta wuto gurin mijinta, ko waige ba ta yi ba duk da zuciyarta ta karye. Abu kaɗan zai iya sawa ta fashe da kuka don sosai kewar yaranta suka taso mata. Har take jin wani damuwa a zuciyarta. Aminu kan bai ce mata komai ba, ya buɗe mota ya shiga ya kunna ya rufe ta ciki don kar Amra ta yi yunƙurin buɗewa, ya ja su suka wuce. Amra tana ƙwala Samiya kira tana kuka. "Mama, mun tafi, don Allah ki zo ki ɗauke mu." Samiya buɗe mota ta yi ta shiga ta zauna gefen Ibrahim ta shiga matsar kwalla. Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da hidimarsa domin kishi ya motsa. Don gani yake Aminu ne ya sa ta kuka ba yaran ba. Samiya tana kuka tana sharewa, Ibrahim ya muskuta alamar zai fita daga motar yana cewa, "Da alamar siyayyar nan ba zai yiwu yau ba tunda ganin tsohon mijinki ya tada miki hankali. Ban zaci har yanzu kina son shi ba ai." Da sauri Samiya ta ɗago kai tana mamakin maganarsa, sai a lokacin ma ta fahimci fuskarsa ta sauya. Bata wani ɓata lokaci ba ta matsa ta rungume shi ta gefe tana share hawayenta. "Ni ba saboda shi nake kuka ba, domin ko da na gan shi babu abin da na ji a raina, saboda ka gama maye gurbin zuciyata. Ni ‘ya'yana ne suka bani tausayi saboda ya raba ni da su ƙiri-ƙiri.
Tunda muka rabu ban sake saka su a ido ba sai yau. Haka su ma ya ƙi bari su zo inda nake. Amra ce ta saka ni kuka. Kuma da za su wuce take maganar in zo in ɗauke su. Sauke ajiyar zuciya yana cire ta daga jikinsa ya juyo da kyau suna kallon juna yana cewa, na fahimta, amma me zai sa shi ɗin yin haka bayan ba rabuwar tashin hankali kuka yi ba? Ai ba a raba uwa da 'ya'yanta don sai mutum ya ji kunya. Idan kin san inda suke gobe in Allah ya kai mu sai direba ya kai ki ki gansu. In ya baki yaran sai su zo su zauna da mu. Ni ba ni da damuwar haka. Na gode Mahbub ɗina, kuma ni ba zan je ba domin in ya kula ina son ganin yaran zai nemi musguna mini, idan sun dame shi da kanshi zai kawo su. Ya ce haka ne, yanzu ina ganin ki zauna bari na saka security su ƙarasa siyayya don ba zan so ki fito haka ba. Ina ganin ma a haɗa kayan da muka siya in ya so sai a aiko a ƙarasa siyayyar zuwa goben Allah ya kai mu. Cewar Samiya nan take Ibrahim ya kira ɗaya daga cikin security ɗin shi ya ba shi umarni ya amso kayan da suka ɗiba ya haɗa masa da ATM ɗin shi. Ba jimawa ya dawo suka saka kayan a bayan boot kana ya saka wani security ya ja su, shi kuma yana maƙale da Samiya a baya ya rungume ta suna duba wani abu a wayarsa suna yi suna hira ƙasa-ƙasa tare da ɗan murmushi kan fuskarsu. A haka suka isa gida. Samiya sam ganin Aminu bai wani dame ta ba saboda tana da Ibrahim da ya maye mata gurbinsa. Sannan ma a wasu abubuwa na rayuwar aure Ibrahim ya fi Aminu gogewa da wayewa sosai. Shi ya sa komai in yana yi mata take ganin shi a sabo don ba ta saba da hakan ba. Yanzu ne dai take ƙoƙarin sabarwa kanta. Yaranta su ne damuwarta kuma su ne burin da ya rage mata ta gansu kusa da ita. Amma ta kula Aminu ya ɗauki lamarin da zafi. Amma dole za ta zuba mishi ido ta ga iya gudun ruwansa don dole wata rana zai neme ta a kan yara. Aminu kuwa ko da suka isa gida rigimar da Amra ta saka masa ya matuƙar ba shi haushi har sai da ya kai hannu ya buge ta, abin da bai taɓa yi ba, wanda in za a bincika zuciyarsa cike yake da haushin ganin Samiya da wani ya haifar da fushinsa. Ganin yadda ya daki Amra ya sa Abi ya natsu ya miƙe falo ya bar sa a farfajiya ya samu Baba a ɗakinta ya sanar da ita komai. Sai ta fito falon ta sami Aminu a zaune ga Amra can gefe tana kuka. Wajenta ta isa ta fara rarrashinta kafin ta ce su wuce ɗakinsu su rage kayan jikinsu tana zuwa. Sai da ta tabbatar sun wuce kafin ta duba Aminu rai a ɓace tana cewa, ka san kana son mamansu ka sake ta, ai da sai ka zauna da ita duk laifin da ta yi maka. Ta yaya za ka hukunta yaranta da laifin da ba su aikata ba? Aminu, kada son zuciya ya rufe maka ido ka riƙa aikata ba daidai ba. Ta yaya za ka raba yara da uwarsu alhalin tana raye? Duk da kun rabu wallahi ba ku rabu ba domin yaran nan sun riga sun haɗa ku. Idan kai ba zai yiwu ka yi zumunci da ita ba to su bai dace ka shiga tsakaninsu ba. Na ga ma ƙoƙarin Samiya da ta zuba maka ido har tsawon wannan lokacin ba ta buƙaci ka dawo mata da yara ba. In wata ce wallahi kotu za ta kai ka tunda in Abi musulunci ya baka damar riƙe shi, ai Amra musulunci ya ba wa Samiya damar ta riƙe ta har sai ta kai munzalin balaga. Ka yi tunani da kyau, idan ƙanwarka aka yi wa haka ko ɗiyarka za ka ji daɗi ne? Yau ko baran-baran kuka rabu bai dace ka raba su da uwarsu ba don ba a sauya wa tuwo suna. Uwa uwa ce ba a shiga tsakanin kuma ɗa da uwa. To baba, insha Allah zan gyara. Ya dai fi maka tun da ka ga aurenka yana karatowa sai ka kai su can wajen mahaifiyarsu. Mu mu tafi Kaduna a yi biki da mu na yi zumunci da 'yan uwa. In ya so kai ma sai ka samu damar ganawa da amaryarka ba tare da takurar yaran ba. Ni in an kammala biki zan komo nan Abuja na same su, in ka dawo shi kenan.
Ya ce, "To baba, za a yi duk yadda kika ce, Allah ya kai mu lokacin." Ta amsa da amin, kana ta miƙe ta bi bayan yaran, shi kuma Aminu ya shiga nazarin maganarta. Kuma tabbas ya san gaskiya ta faɗa mai, amma a zuciyarsa bai so yaran su zauna hannun Samiya ba, amma tunda Baba ta saka baki zai yi haka ya huta, tunda zai samu damar yin bikinsa kuma shi ma zai zo. Samiya ta san aure zai yi. Zai so Samiya ta san aure zai yi, hakan zai ba shi damar ta gane ya samu lafiya ta jawo shi, wanda kuma lafiyar har yanzu bai samu ba. Yana ta lallaɓawa ne da shan magungunan da aka ɗaura shi, wanda dai har yanzu ba wani sauyi ko kaɗan a ciki. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.